أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umman Annabi baki ɗaya. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka 'yan uwa, a yau na kawo mana wani sirri mujarrabi sai jalabul tasrifi. In dai kai wannan sirrin, insha Allahu ta'ala ka samu naira miliyan 5. Kuma bayan haka sirri ne wanda yake da kaifiyoyi biyu, kuma ko baka da ijaba, in dai kai wannan aiki, da izinin Allah sai ya tashi. In Allah ya yarda zai yi. Sannan kuma wannan sirri in har ka aikata shi daidai da zan yi bayani yanzu, to lallai ilalla za ka samu wato kuɗi kimanin naira miliyan 5, ko Allah ya baka a kaɗan kaɗan ka haɗa, ko kuma a baka ka samu a dunƙule. Jalabul tasrifi ne, mujarrabi ne gaskiya. Don sai da muka jarraba muka kawo muku shi. Don haka 'yan uwa, kada a yi wasa da wannan sirri. Kafin nan, in yau ne farin zuwanka wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, muna roƙon a danna mana alamar subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing wa 'yan uwa domin amfanin al'umma Annabi baki ɗaya. To bayan haka, a gurguje bayanin sirri. Sirri ne kamar yadda na faɗa na jalabi, kuma jalabul tasrifi, duk rashin ijabanka za ka samu natija da biyan buƙata akan wannan sirri. Mujarrabi ne a wajena. Ana wato fara aikinsa ranar Juma'a. Ana fara aikin sirri ranar Juma'a, kuma da daddare ake yi. Kuma son samu a samu turare mai ƙamshi wanda za a shafa. Eh, lalle kuwa lokacin aikin. To ni dai lokacin aikin ina amfani da turaren Sufa Miski. Wani lokacin kuma in shafa turaren Luɗufullahi. To amma ko ba turare yana yi insha Allahu ta'ala, amma sirri a sa mai turare yana wato karrama sirri. Da kuma kai mai aikin ka karrama sirrin, kuma ka wato girmama hadiman sirri insha Allahu. To kafin nan a shiga aikin ranar Juma'a da daddare ake farawa tsawon sati ɗaya kafin nan, ana rubuta Fatihatul Kitabi ƙafa ɗaya, a Suratul Fatiha kenan, Alhamdu zuwa ƙarshe. Amma in aka zo aya na farko za a buɗe shi, sai a saka kamsatu miliyan naira. Wato da Hausa, wato naira miliyan 5. To sai ka rubuta sauran ayoyin, amma sai ka rubuta sauran ayoyin da ya rage. Amma ba za ka wato, ba za ka buɗe ayoyin ka sa kamsatu miliyan naira ba. Kuma Fatihan ƙafa ɗaya ake rubutawa. Sai kuma a ƙasan hatimin ka rubuta wannan, a ƙasan wato Fatihan da ka rubuta, sai ka rubuta wannan hatimi shi ma ƙafa ɗaya. Sai ka a tsakiyan hatimin sai ka sa kamsatu miliyan naira. Da Hausa kuma naira miliyan 5. Sai ka wanke, idan ka wanke rubutun sai ka ajiye a gaban ka a kwano ka wanke, in a roba, in a ƙwarya, in a tasa, sai ka ajiye a gaban ka lokacin wuridin. Wuridin za ka ɗauki Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sai ka yi ƙafa 1000. Idan ka yi ƙafa 1000 sai ka roƙi Allah buƙatanka. Daga Allah ya maka hanyar wannan kuɗi ko wani abu da kake roƙa, gida da yake na adadin wannan kuɗi ko abun hawa dai insha Allahu ta'ala, in ma zallan kuɗin ne.
Gashi dai ka rubuta. Bayan ka gama addu'a, sai ka ɗauki wannan ruwan rubutu ka shanye, ka kwanta bacci, shi kenan. Sai washe gari rana na biyu, ranar wato Asabar, in ka zo rubutun kafin ka shiga aikin kenan, za ka rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ka sa aya Ar-Rahmanir Rahim a aya na biyun kenan na Ar-Rahmanir Rahim, sai ka buɗe ayan kamar yadda ake gani a hoton nan, sai ka rubuta kamsatu miliyan naira, da Hausa kuma naira miliyan 5. Sai ka rubuta sauran ayoyi da suka rage, amma ba za ka buɗe, wato ba za ka yi uwa ko a ƙarshen ayoyin ba na wanda suka rage kenan. To sai kuma ka rubuta hatimin a ƙasan fatihan ƙafa ɗaya, ka sa kamsatu miliyan naira a cikin hatimin ko naira miliyan 5. Sai ka wanke, ka ajiye rubutun a kusa da wajen wuridinka a gabanka kenan, sai ka karanta, sai ka yi miftahul amali, ka karanta Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim ƙafa 2000 daidai. Sai ka roƙi Allah buƙatanka na daga Allah ya maka hanya kamar dai a ranar farko ka yi addu'a. Yauwa, sai ka ɗauki rubutun ka shanye ka kwanta, shi kenan. Sai rana na uku, shi ma za ka zo ka fara rubuta Fatiha ƙafa ɗaya, amma ita ma aya na uku za ka buɗe ayan ka sa kamsatu miliyan naira, sai ka ƙarasa sauran ayoyin, sannan ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya da muradinka a cikin hatimin kamsatu miliyan naira. Sai ka wanke ka ajiye rubutun a gabanka, sai ka karanta Maliki Yawmiddini ƙafa 3000 daidai. Ka roƙi Allah buƙatanka, sai ka shanye rubutun, ka kwanta. Sai washe gari kuma, a washe gari rana kenan na huɗu, in ka zo aikin za ka fara rubuta Fatihatul Kitabi ƙafa wato ɗaya, amma a aya na huɗun za ka buɗe ayan ka sa kamsatu miliyan naira, sai ka ƙarasa sauran rubutun, sannan ka rubuta hatimi a ƙasan ƙafa ɗaya da muradinka a ciki kamsatu miliyan naira, sai ka wanke ka ajiye rubutun a gabanka, ka karanta a iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 4444, sai ka roƙi Allah buƙatanka, ka ɗau rubutun ka shanye. To haka za ka yi aikin har zuwa ranan ƙarshe, rana na bakwai, a ranan wato Asabar kenan. Wannan sirri kada a yi wasa, domin sirri ne wallahi mai yi kuma mujarrabi, kada a yi wasa da shi ‘yan uwa. A yi ƙoƙari a yi, a yi ƙoƙari a yi, insha Allahu za a samu abin da ake nema. Kuma a yi ƙoƙari a cika adadinsa, kada buɗi ya zo kuma a ce wai za a bari iya wannan ma ya wadatar. Sai kuma fa'ida na biyu ga mai buƙata da yake nema a wajen Allah, au jalaban au dafa'an au qada kulla hajati. Wato ana rubuta hatimin nan ƙafa ɗaya, sai a sa muradi a ciki, sai a wanke a sha. To haka ake yi na tsawon kullum a yi wanke a sha har kwana 7. Insha Allahu ta'ala, in dai har Allah ya tsaga da rabonka a wannan buƙata, to zai biya ba tare ma da ka sani ba. Shi ma mujarrabi ne, an jarraba insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ‘yan uwa, kada a manta da liking da sharing da subscribing. Sannan kada a manta da abubuwa da muke sayarwa, daga kan sabulun jalfu da wato hayaƙinsa da mai da rubutu da na gari. Sannan kada a manta da magungunan mata na Islamic Herbal, sayan ɗaya ko sari. Sannan kada a manta da zobuna ingantattu da muke haɗawa muke fansarwa na jalabai da dafa'ai. Sannan kada a manta wato da magungunan cututtuka daban-daban da muke producing Ko a ina kake, in ka tuntuɓe mu kana samu a duba da screenshot da a ga sauran bayanan cututtuka, masha.